Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Wannan bidiyo ne da za mu yi bayani akan wato VIP ɗinmu, wato waɗanda suka biya mentorship, wanda yake zan yi bayani ne a wannan bidiyon yadda nake entry nawa a market. Abinda nake so a wannan bidiyo ku gane shine abu biyu za mu yi amfani da shi: economic calendar da kuma wato trading analysis. Abinda nake nufi da economic calendar shine already dama kowa ya san menene economic calendar, kuma kowa ya san amfani economic calendar. Economic calendar investing.com take. Za ku je wajen calendars, idan ku ga akwai news akan wata pair da za mu yi trading ɗinta, to wannan strategy da zan baku kan ma ku yi amfani da wannan pair ɗin ku canza zuwa wata. Wannan strategy shine the most important strategy wanda nake amfani da shi wajen aiwatar da trading ɗina. Wannan idan na nuna muku wannan bilaki da gaske. So abin da nake so gane shine muddin ka koyi wannan strategy ko kuma ki koyi wannan strategy, to da yardar Allah za ku rinka samun kuɗi a forex market. Zai zama da cewa loss ɗinku is small, sannan kuma gain ɗinku is high. Wannan strategy zan nuna muku shine yadda za ku fahimce shi da kyau da kyau. Abu na farko shine na shigo cikin USD CAD kamar da kuke gani. Wannan shine USD CAD. Bari na canza color ɗin zuwa red saboda abin ya ɗan fi kyau. So wannan shine USD CAD da muke kai. Idan muka duba time frame da nake using din shi a nan wajajen, za ga is 4 hours time frame, which is time frame ne wanda already yana nuna mana direction na kasuwa ne. So idan muka mai da shi zuwa 1D, za ku ƙara ganin ina ne direction wannan kasuwa. So a nan all abin da yake nuna mana a 1D shine the direction of this market is tun daga nan za ku ga cewa gashi nan yanayin da market ɗin ta tafi zuwa wato uptrend market. So wannan direction ɗin yawancin trader shi suke yi ma wato su shi suke kallo wajen aiwatar da wato trading ɗinsu.